Gashi dai akan fatahin da jalabin. Eh, wannan mutum in so ka yi kwana 3 ko kai sati duka ɗaya ne. In ma sau ɗaya kai yayi insha Allah. Gashi nan shi farkon shi ma akan samun kuɗi ne, biyan wata buƙata wacce ake ganin ta gagara. Eh, ana karanta ƙul huwallahu ƙafa 1000. Eh, amma duk inda ka karanta ƙafa 100 za ka karanta wannan huɗuba ga ta: Allahumma la ilaha illa Allahu la ilaha illallahu inni as'aluka bi uluhiyyatika wa bi rububiyyatika wa bi sifatika wa bi sifati zatika ya hayyu ya qayyum ya subbuhu ya quddusu ya jaina jiyaba kamar ya ahlal ya wakilu ya zal jalali wal ikram as'aluka bi ismika al-azimi an tarzuqni rizqan wasi'an kathira bila ta'abin wala mushaqqa waqdi li kulli hajatin fi qalbi innaka ala kulli shay'in qadir. Eh, ƙafa ɗaya sai ka ci gaba duk inda kai ƙul huwallahu ƙafa 100 za ka karanta wannan huɗuba ƙafa ɗaya. Za ka zana wannan khatimi a ƙasa akan allon ƙarfe wanda yake a ƙasa ɗin nan nake nufi, akan allon ƙarfe sai ka kara shi a wuta sai ka yi aikin tsakiyar buƙata tsakanin Allahu da Jibrilu. Kar ka je ka shantama kuɗin da kai ka san baka da su fa, baka san inda ka ake samun su, baka da hanyar su, domin ganganci ne. Kai kana almajiri kana samun 20,000 15,000 sai ka je ka rubuta wai miliyan 300, kai ɓarawon ina ne? Afwan. 090 25 42 36 66. Afwan, na yi mantuwa. Ana buga shi kuma a ƙasa akan ƙasar tururuwa ake baza sai a zana wannan khatimin bayan an ɗora na allon ƙarfe ɗin kenan.